Wannan gidan TV na Hadimi TV yana wa Hajiya Adama barka da zuwa wannan fili wanda zai tattauna da ita a bisa wasu abubuwa da suke faruwa a kafafen sada zumunta a cikin 'yan kwanakin nan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To Hajiya, wannan fili zai tattauna da ke ne akan abubuwan da suka bijiro a cikin 'yan kwanakin nan wanda ake ta raɗe-raɗi, ake ta kafa hotuna, ake hotunan ku suke ta yawo da ke da Kamai, wanda ake cewa kun shirya za a yi aure, jira kawai ake ma. To su da haka shi sa wannan gidan TV na Hadimi TV ya ga ya kamata a ce ya gayyace ki, ki gaya mutanen duniya ainihin labarin yaya abin yake.
To daga farko dai ina yi wa jama'a fatan alkhairi, saboda ni sunana Zahra Usale, amma an fi sani na da Adama Kamai. Gaskiya Kamai abokin aikina ne, kuma Kamai ni uba ne a gurina, domin ba maganan aure tsakanina da shi. Uba ne, zan iya kawo miji yanzu haka Kamai ya ɗaura min aure.
To Hajiya, da yadda na fahimci zancenki, wayannan maganganu da suke ta yawo da wayannan hotuna naku da suke ta yawo, kawai an yi amfani da wannan hotunan ne saboda cimma wata manufa ko kuma kawai propaganda kenan?
Eh to, Kamai abokin aikina ne a koda yaushe, kuma muna da kyakkyawar fahimta ni da shi, amma ba maganan soyayya. Ba a taɓa yi ba, ba a kuma taɓa kwatanta ta ba, domin uba na ɗauke shi kuma ya ɗauke ni. Amma muna harkokinmu na mutuntakewa da zaman tare. In farin ciki ya tashi wa ɗan uwa, za mu taya junanmu, in shi ya samu zan mar, in ni ya samu zai mun. Amma ba maganan aure tsakanina da shi gaskiya. Wannan jarida sun buga ta ne don neman abincinsu.
To Hajiya, duba da shi Kamayen nan kin ce uba ne a wajenki. Kin san uba, akwai uba na mutuntaka, akwai kuma uba na ƴan uwantaka. Shin shi uba ne na mutuntaka ko kuma uba ne na ƴan uwantaka?
To masha Allahu, kaga na farko in a harkar industry ne kaka ne ma ba uba ba, tunda su suka kafa wannan masana'antar na farko kenan. A haifan ma kuma ya haifi kamar ni din, amma na yan uwantaka babu alaƙa, sai dai na mutunci da girma da arziki da kuma fahimtar juna. Eh.
To, na fuskanci zancenki, in abin da dai kike so ki gaya mutanen duniya cewa tsakaninki da Kamai babu aure ko a nesa ko a kusa.
Gaskiya ne, ba makamanciyar wata soyayya tsakanina da shi, sai dai ta wasan Hausa da kuma harkar Kannywood da ta haɗa.
To, na san masu kallo da saurare sun san wannan ita ce Adama Kamai, wadda wayannan maganganu suke ta yawo a kan hotunanta da hotunansa. Kuma kun ji abin da ta faɗa da bakinta, ba matsa mata aka yi ba, ta faɗi gaskiya abin da ke faruwa. Da haka akwai lokaci da zai zo kamar yadda muka gayyace ta, shi ma in Allah ya yarda za mu gayyace shi ya zo ya gaya wa duniya halin sahihin zance na gaskiya na abin da ke tsakaninsu da Adama. Ita dai ta gaya wa duniya abin da ke tsakaninsu, uba ne a gare ta, kaka ne ma a gare ta akan harkar fim, dan ta zo ta tarar yana yi, kuma su ne mutanen da suka assasa wannan harkar, suka ba ta gudunmawa, suka har ya zama cewa ita Hajiya Adama ta zo ta mori wannan harka. Don haka akwai ƙwaƙƙwarar girmamawa da darajawa tsakaninsu. Hajiya Adama, muna godiya.
To jama'a, ina muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
To da fatan dai wannan fili in ya sake gayyata ki akan wani abu za ki amsa gayyatarsa ko?
Insha Allahu, 100%.
To a daidai wannan lokaci wannan fili na duniya fina-finai na tashar Hadimi TV ya zai dasa aya, sai mun sake haɗuwa da ku ɗauke da wani sabon shirin. Assalamu alaikum.